أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muke faɗa har kullum shine masu son magani duk inda suke a wannan nahiya da muke ta duniya, insha Allahu rabbi, in aka samu sauƙin wannan al'amari da ya afu a duniya, za mu tura wa mutum magani duk inda yake. Masu neman ƙarin bayani za su kira mu a wannan lambar daga 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Idan magani kuma kake so wanda aka haɗa, za ka yi mana text message, insha Allahu rabbi za mu kira ka. Wannan wata fa'ida ce da bincike akan abin da ya shafi gishirin hanci ko gishirin fuska. Gishirin hanci ko gishirin fuska wasu ababe ne da suke fitowa a fuskan mutum. Duk abin da mutum zai yi na wanka da duk abin da mutum zai yi na gyaran jiki, da zarar ya shigo cikin rana sai ka ga fuskar shi ko kuma gefen hancin shi ko kumatun shi wasu gishiri-gishiri suna fesowa, wanda wasu za ka ga suna sa abu suna ƙwarzanowa, sai ka ga abin ya zama musu tabo ko ciwo. Ga mai fama ga wannan gishirin fuska ko gishirin hanci ko na kumatu, ga wata fa'ida da za ka yi amfani da ita cikin sati 2 kacal, insha Allahu rabi za ka samu fa'ida. Ababe za a nema kamar haka. Da farko za a samu zuma, zuma mai kyau, sai a samu cokali ɗaya babba, sai a zuba ta a mazubi. Sannan sai a samu lemun tsami, ƙananan lemun tsami, sai a raba shi biyu, a ɗauki kashi ɗaya, sai a matsa shi, a matsa ruwan a cikin wannan zuma cokali ɗaya babba. Idan aka matse, sai a samu garin kurkur, turmeric, garin rabin ƙaramin cokali, wato cokali ƙarami, teaspoon, sai a zuba. Bacin an zuba, sai a samu siga, sukari, cokali ɗaya babba, sai a zuba a cikin wannan haɗi. Idan aka zuba, za a juya shi, a juya shi, a juya shi, ya haɗe da juna sosan gaske. A caccakuɗa shi, a yamutsa shi, ya haɗe da juna. Bacin ya haɗe da juna, sai a riƙa ɗiba ko a riƙa dangwala ana shafawa a fuska ko a hanci ko a kumatu ko a tsakankanin hanci, karan hanci da gefen hanci, duk inda wannan gishirin hanci yake fesowa. Sai a bar shi kamar minti 15 zuwa 20, sai a samu ruwa sai a wanke. Insha Allahu rabbi, idan kai wannan ko kika yi wannan, duk mai fama da wannan gishirin hanci ko gishirin kumatu ko fuska, in Allah yadda za ka yi bankwana da wannan gishirin fuska. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Idan aka gwada aka ji yayi kuma aka samu nasara, to a sanar da wasu domin su ma su ji kuma su ma su aikata wannan abu da aka faɗa. Wannan shine abin da muke faɗa har kullum, domin bincike muke domin ku kuma domin samun sauƙi a cikin rayuwarmu da kuma zamantakewarmu na yau da kullum. Ina mana fatan alkhairi, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.